Ɓangaren hagu kai tsaye wata ta koma bahaguwa. Ok, misali bidiyo na nan wajen, duk abin da nake yi, duk abin da nake zan ka ɗaukan bidiyon abin da nake ɗauka, zan ka ɗaukan min bidiyon duk. Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel ta mai albarka mai suna Ibrahim Daily Tech. Kamar yadda muka saba a koda yaushe mukan kawo muku bidiyoyi. Yau ma game da sabo wanda an cewa zai matuƙar burge ku, wanda bidiyo ne wanda yake ya danganci wayar Android, wanda duk wanda yake riƙe a wayar Android yana da kyau ya kalli wannan bidiyon har zuwa ƙarshe domin yana da matuƙar amfani, sannan kuma zaka matuƙar burge abokanka. Mun zo da abubuwa guda uku ne. Abu na farko shine yadda zaka canza wayar ka fasali ta koma bahaguwa, misali kenan ta koma duk kuma ta koma na hagu. Idan misali irin wayar ka ga yadda take tafiya normal, komai zai koma ɓangaren hagu, kaga kenan za ta canza ta koma wani irin fasali wanda ba kowa ne ya saba da shi ba. Ok, sai kuma abu na biyu wanda shi ma za mu nuna muku a cikin wannan shirin shine yadda zaka iya maida irin wayar ka, ka saba irin glass ɗin wayarka kamar haka, a screen ɗin wayarka guda ɗaya ne, zai iya koma irin screen ya koma kala biyu, ko kuma irin ga screen ɗin naka kana yin komai a cikin, sannan kuma kana yin kallo a cikin sa yana koma mai duk abin da yake yi a cikin screen ɗin, za ga ya fito maka da wani screen ɗin daban wanda za ka ganin duk abin da yake a cikin screen ɗin wayar taka cikin sauƙi. Duk wani abu da yake a cikin screen ɗin naka zai in ka bayyana maka a wani screen ɗin kala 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 kala, sai ka zaɓi wanda yake so, wanda suna da kaloli sun haura kala 10 ina ga. Kafin na cika ko surutu, idan wani farkon zuwan ka wannan channel time albarka, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ta haka ne za ka samu sababbin bidiyoyin mu da zara mu dora. Okay, kai dai mu je cikin bidiyon domin ganin yadda za ta kaya. Ka shiga cikin setting ɗinka kamar haka, irin ake buɗe developer option, to kowa ya riga ya sani yanzu, ba sai na je na nuna yadda ake shiga ake buɗe developer option ba. Idan mutum ma bai sani ba ko kuma mutum bai gani ba, zai iya duba irin bidiyon da kai a nan baya, duk bidiyon da ya na developer option ne, sannan kuma duk na yadda ake shiga developer option cikin su. Ok, yanzu aka shiga cikin system misali haka, wannan zaɓi na system, sannan kuma sai ka zo nan akwai inda ka sa developer option wanda shine na biyan ƙarshe. Idan na shiga cikin developer option kai tsaye zai kawo nan. Za abin nan na farko shine mai suna force RTL layout direction.
Yanzu zan
Force RTL layout direction. Dan duba hankula nan, gashi nan inda ka sa force RTL layout direction. Ok, kai tsaye da danna shi kawai komai na waya ta zai koma ɓangaren hagu. Kai tsaye wata ta koma komai ya koma a hagu, sai dai ɓangaren abin nan, ɓangaren ƙara haske da ragewa shi ma ya koma hagu, komai ya koma dai a hagu kawai kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Ok, yanzu misali ko zan shiga cikin setting, za ga komai ya koma a hagu yanzu misali. Mun gani komai yanzu yana hagu, komai yana hagu yanzu misali. Ok, kai tsaye komai ya koma hagu. To saboda haka wani ko an wayar kai zai ji daɗin yin amfani da ita cikin yadda zai iya yin komai da komai yadda ya kamata ba. Ok, wannan shi ma kusan kamar security ne wa bawa waya kenan misali. Yanzu sai kuma abun nan ɗinmu na gaba shine simulate secondary displays, shine wanda zaka iya ɗaukar irin secondary display na wayar ka. Misali kana yin amfani da wayar ka kuma sannan kana ganin bidiyon abin da yake a wayar taka, kana ganin wani screen ɗin daban yana bayyana maka abubuwan da yake a cikin wayar taka. Ko ok, kai tsaye yanzu zan ga simulate secondary displays. Misali simulate secondary displays shine a nan wajen. Misali in na shiga nan simulate, nan ga san zaɓuɓɓuka ne nan wajen, haka gansu akwai 480p, akwai 480p square, akwai 720p, 720p square, 180, ga sunan kala kala, duk wanda kake buƙata a nan wajen zaka iya ɗaukar shi. Misali ne yanzu ɗauki wannan, wannan shine 480p. Misali 480p, ka ga bidiyo na nan wajen, duk abin da nake yi, duk abin da nake zan ka ɗaukan bidiyon abin da nake ɗauka, zan ka ɗauka min bidiyon duk wani abin da nake a wayata. Misali gashi nan yana bayyana haka, zan iya matso da shi nan, zan iya ɗauko yana aji a nan ƙasa, zan iya dawo da shi nan wajen, duk abin da nake ina gani a secondary display ɗina na screen ɗin wayata. Ok, kai tsaye yanzu zan iya ƙara zaɓar wani kala kala ne. Misali ina ƙara zaɓar wani kamar haka, zai nuna min shi kuma a haka yake, shi kuma zai kuma a haka. Sannan kuma misali secondary display ɗin, misali na zaɓi wannan, shi ma kun ga inda yake, shi kuma ya kuwa cika screen ɗin. Sannan kuma shi ma zan iya dawo da shi ƙasa, zan iya mai da shi inda yake. Sannan kuma zan iya ƙara zaɓar wani shi ma kamar haka, ga su nan kala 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 kala. Misali za a gan shi, shi kuma gashi ya cike nan ɗin duka. To kala kala ne, akwai wanda ma za a gan shi kuma ya cike ga kiɗa wajen, kamar misali irin wannan haka yake shi bayan shi, sannan a cikin shi ma akwai wani misali kenan. Sannan kuma bari in ƙara shiga secondary display misali.
Kin shiga na ƙarshen nan, shi kuma inda yake gan shi guda biyu ne mun, akwai wani a ƙasa, akwai wani a sama. Za ga duk abin da nake a nan zan gani a screen ɗin sama, zan gani a screen ɗin ƙasa. Ok, duk abin da nake a wayata zai kasance ina gani a display guda biyu, akwai a sama, akwai a na ƙasa. Ok, kai tsaye ba tare da ɓata lokaci sai mu je abu na gaba, shine wanda zaka iya sa wayar ka shape ta zama mai kwana ko kuma ta zama wani kala daban. Wanda shine bari in cire wannan gaba ɗaya. Ke bayan na cire wannan gabaki ɗaya, zan koma wannan shine wanda zaka sa wayar ka abun nan, shine nake kira da suna simulate a display with a cut out. Misali yanzu ne ga wannan simulate a display with a cut out, kamar misali haka zai shiga nan, akwai mai corner cut out, corner display cut out. Nan na farko shine zai nuna min kamar haka, corner display cut out shine wanda zai nuna min wannan corner a nan gefe. Kun ganta a nan gefe, nan ga wata kwana nan ya bayyana mun a nan gefe ɗaya kenan, shi nan corner display cut out. So saboda haka iya mai da wayata ta kuma kamar irin wannan, kamar ta bata lokaci ba, a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu. Sannan kuma kar ku manta da danna mana alamar subscribe da yi mana like. Ok, haka ne zai sa mu ƙara ci gaba da kawo muku bidiyoyi kamar yadda muka saba. Ok, a ƙarshen wannan bidiyon akwai muna yin tallan channel kyauta, so saboda haka akwai tambayoyin da muke yi kai tsaye, idan ka amsa su za mu yi maka magana. Ok, za ka aje lambar wayarka sai maka magana ta WhatsApp. Da mun ce email ne, amma kuma sun ga abin da ya ba da wahala. To ok, kai tsaye kai ka ajiye lambar wayarka, idan ka ba da amsa daidai, in ka ba da amsa kai ka ajiye lambar wayarka, mu kuma za mu duba in kai daidai kai tsaye za mu ɗauki lambar wayarka mai maka magana ta WhatsApp, sannan kuma za mu yi maka talla kyauta a bidiyo na gaba insha Allah. Ok, tambaya na farko a nan shine ka faɗi wannan sunayen abubuwan da muke guda uku nan, sunayensu kamar inda muka zazzano su ɗaya bayan ɗaya. Sannan kuma sai tambaya ta biyu ita ce a wannan abin da muka faɗa na biyu, simulate second base displays, akwai abubuwa guda wajen guda biyar, wajen guda 10, ka faɗi abubuwa kamar guda takwas. To duka duka na muka kawo ƙarshen bidiyon, kuma a nan muke cewa hada salam. Ok, mun gode da kasancewa da Ibrahim Daily Tech. Ƙarshe muke cewa hada salam. Mun gode.